Yadda barayi suka tsallaka katanga suka lalata tsakar gidan Umar Mai Sanyi.
Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ga duk mai bibiyar kafar sadarwar YouTube da ke da matsuguni a yanar gizo ba zai rasa sani da ganin girmawar ɗaya daga cikin manyan tashoshin da ke yada labarai kan al'amuran yau da kullum na Tsakar Gida ba.
Yau kin sani a damuwa.
Tashar Tsakar Gida da 'yar uwarta Limamin Tsakar Gida tagwayen tashoshi ne mallakar fitaccen mawaƙin nan kuma furodusa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, wato Umar Zubairu, wanda aka fi sani da Mai Sanyi.
A wurin ƙawar ki na yi bani ban
Kuma tashar ta Tsakar Gida, wadda take a matsayin jagora kuma tasha mafi girma a yankin arewacin Najeriya wacce ke kawo labarai kan ɗaukacin al'amuran yau da kullum cikin harshen Hausa, tana da mabiya wato subscribers kimanin 350,000 daga faɗin duniya gaba ɗaya.
Eh, azzalumar kawa kina da mantuwa, tina a rayuwa ni na yi miki garkuwa.
Kuma mai tagwayen tashoshin Umar Mai Sanyi kusan shine mai tattarawa, tsarawa, shiryawa da kuma wallafa labaran da duk tashar ke kawowa a kowace rana. Kuma a sakamakon ci gaban zamani da aka samu ta fuskar kimiyya da fasaha, kusan kayayyakin da ake amfani da su wajen gudanar da irin waɗannan harkokin na yanar gizo na'urori ne da zaka iya tattare su ka zuba a jaka ka tafi da su duk inda zaka. Domin kwamfutar tafi da gidanka, wato laptop ko iPad ko tablet ko ma wayar salula, da su ake amfani a yayin gudanar da ayyukan harhaɗa labaran da ake gabatarwar.
Ki dakata na ce, ban san ka ce na ce, kina da surutu kamar kin haukace.
To ga duk masu bibiyar waɗannan tagwayen tashoshin Tsakar Gida da Limamin Tsakar Gida za su ga kwana biyu tashoshin sun daina aiki. Sun yi nusan ta hanyar rashin wallafa labarai akan shafukar kamar yadda aka saba, wanda wannan kuma ya biyo bayan wani ibtila'i ne da ya afkawa shugaban waɗannan tashoshi guda biyu.
Ce menene damuwa dan ita kawar ki ce.
Domin a cikin watan Disambar shekarar 2020 da ta gabata ne aka samu wasu marasa imani da suka bi dare suka kama katanga ta waje suka dira ciki suka lalata tsakar gidan ta hanyar sace dukkan ɗaukacin na'urorin da ake amfani da su a wannan tasha tare da barazana ga mai gidan.
Eh, dutse da ɗan buda, turmin tsakar gida, amfani ɗai suke, bambancin sai an gwada.
Wanda wannan ɗin ne kuma ya jawo kassarewa da dakatar da limamin tsakar gidan daga ci gaba da gudanar da ayyukan tashoshin da yake matsayin sarkin nasu fiye da makonni 2. Kuma dalilin rashin ganin ci gaban gudanuwar ayyukan tsakar gidan ba na rashin kayan aikin da suka salwanta ba ne, matsalar layukan wayar salulan da ke haɗe da adireshin imel ɗin da aka buɗe channel ɗin tsakar gidan da su ne.
Dukkan kasa nutsuwa.
A wurin ƙawar
Domin al'amarin ya faru ne a daidai gabar da aka dakatar da yin rijistar layukan wayoyi ko dawo da layin da aka rasa, wato SIM swap, a dalilin sabuwar dokar tantance layukan waya da haɗa su da katin ɗan ƙasa da ake tsaka da yi bisa umarnin ma'aikatar sadarwa ta ƙasar Najeriya. Kuma dole sai da layin wayar ne za a iya neman makullan sirrin da za su ba da damar buɗe kwaɗon ƙofar don shiga tsakar gidan. A yanzu dai ana zaman jiran zuwan lokacin da za a buɗe tare da bayar da dama ga kamfanonin sadarwar ne na ci gaba da ayyukansu, wanda sai hakan ya yiwu za a je a dawo da layin da ke haɗe da dawowar tashar ta Tsakar Gida bakin aiki. Daga nan tashar Nagudu TV muna mika saƙon jaje ga abokin aiki Umar Mai Sanyi da fatan Allah ya tsare ya kuma kiyaye gaba ya mayar da mafi alherin abin da aka rasa. Amin.
Kullum bakin ciki kunci in.